Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo, ballik, ka isar da ma duk abinda unzila ilaika, aka yi wahashin wayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, ka tashi ka isar da manzancin Allah, ba ma ballagta risalatahu, to baka isar da manzancin da Allah ya turo ka da shi ba in baka isar ba. Wallahu ya asimuka minan nasi. Idan mutane kake jin tsoro, ci gaba da aikin da Allah ya turo ka, Allah zai kare ka daga mutanen. Inna Allah la yahdil qaumal kafirin. Allah bai shiryar da mutane kafirai wanda suke so sai sun kulla maka makirci. Wannan makircin da za su shirya, Allah ba zai ba su sa'a akan kama. Wannan aya ta ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan dan sako, ya dai mun san harfu nida'in ne, wato a ko kace ya ayyu, wato adatu nida'in ne. Wannan harfun ne littambi, kaman ka ce kalli. Ar-rasulu din shine munada wanda aka ainihin wato aka kira, da haka zai zamanto mabniyun ala dammi ne. Jumla ce ya ayyuhar rasulu, in ka hada ta gabaki ɗaya, la mahalla laha, wato fi mahallin nasbin maf'ulun bihi taqdiruhu ada'u ar-rasula. Sannan in ka hada gabaki ɗaya, la mahalla laha, isti'nafiyya ce. Sannan ballik fi'lu amrin ne mabniun ala sukuni li'annahu sahihul akhiri wa lam yattasil bi akhirihi shay'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Da haka ma al-ismu mawsulun ne mabniun ala sukuni fi mahalli nasb maf'ulun bihi bi ma'ana allazi. Da haka unzila fi'lun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu wa na'ibuhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Ilayka aljar wal majrur shima min rabbika shima aljar wal majrur wa mudafun wa mudafun ilayhi. Wannan shine kira. A cikin wannan kira na jimla ta ballig, wato la mahalla laha, ita ce jawabu nida'in, ba ta da mahalli. Ba Allah ya kira annabi ba, to lokacin da aka yi kira dole a samu jawabin da yasa aka yi kira. Menene dalilin kira da jawabi na kiran annabi? Shine ana so annabi ya tashi ya isar da saƙon Allah ne. Da haka jimla ta unzila ilaika, wato ita ce la mahalla laha silatul mawsul na ma, domin duk lokacin da aka samu alismul mawsul, to yana buƙatar jimla ta sila wacce take da alaƙa da wannan sunan na sadarwa. Sannan za mu ga cewa wannan kiran da Allah subhanahu wa ta'ala yi nadahu bi ashrafi sifatil bashariyya, Allah ya kira manzon Allah da mafi ƙololuwar sifar da ake kiran ɗan adam da ita. Saboda muna da kira iri biyu: akwai nida'u alamin, akwai nida'u tashrifin wa takrimin. Nida'u alamin.